Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 21 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ƙarfe 8:30 na dare ya shirya tsaf cikin ƙananan kaya, riga da wando. Jeans ne masu kyau, ya sanya farin gilashi a idanuwan shi. Sai agogo da ya ɗaura a hannun shi na silba, yatsunsa uku sanye da wasu manya-manyan azurfa masu kyau da tambari irin na sarauta. Wani bakin takalmi ya sanya a kafar shi mai kyau da tsada. Ya yi kyau sosai. Duk wanda ya gan shi ba zai gane sarki ba ne saboda yadda ƙuruciyar shi ta fito sosai. Ɗan gemun shi ya kwanta ya luf, fuskar shi sai sheƙi take yi. Babu wanda zai gan shi ya ce shi ne sai wanda ya yi mishi farin sani. Turaren shi ya fesa wanda yake amfani da shi mai suna Pure Love. Nan take ɗakin ya ɗime da ƙamshi. A nutse ya fita, Buba direba na jingine jikin mota. Sarki ya fito sai ya sauri ya buɗe mishi motar tun kafin ya ƙaraso. Cikin yanayin muryar shi ya ce, "Malam Buba, ba wannan motar zan fita da ita ba. Allah ya taimake ka, da wacce za mu fita?" Wata bakar Toyota ya nuna mishi da hannunsa ya ce, "Mu je a waccan." Da sauri Buba direba ya nufi inda motar take yana bige ta, duk da tsaf take babu wata ƙura arziki a jikinta. Dan ya buɗe mishi ya shiga ya zauna. Cikin nutsuwa Buba ya ja motar suka fita daga gidan. Sai bayan sun fita daga gidan ne Buba ya ɗan wayo a hankali yana kallon sarki da ke kishingiɗe a bayan motar. Ya ce, "Allah ya taimake ka, ina muka nufa ne?" A nutse ya ce, "Mu je wannan unguwar da muka je tare da Madubo kwana 3 da suka wuce. Mai martaba ya umarce ni da bincike akan wani abu." "To masha Allah, ranka ya daɗe, Allah ya ba da sa'a." Buba ya faɗa yana ci gaba da tuƙi a nitse. Yau da wutar nefa a unguwar, saboda haka ko ina da akwai haske tar. Can gefe guda Buba ya fakin ɗin motar ya ce, "Yallaɓai, ga mu mun zo." A nitse ya dago kanshi yana bin gurin da kallo. Wasu gungun matasa ya hango sun fi su 20 a bakin wani kanti. Wasu suna shan rake, wasu suna cin gyaɗa mai ɓawo, yayin da wasu suke cin awara a wata katuwar takarda. Sai hira ake ana dariya cike da rashin kamun kai. Ya daɗe yana nazarin su kafin ya buɗe mota ya fito a nitse, ya gyara zaman gilashin da ke fuskarsa. Buba ya yi saurin fitowa shi ma a nitse ya kalle shi ya ce, "Ka koma ka zauna cikin mota Buba, bana buƙatar rakiya." Hannu ya ɗaga alamun jinjina ya ce, "A fito lafiya ranka ya daɗe." Ya koma cikin motar kamar yadda aka umarce shi. A hankali ya rinka tsallake kwatoci masu ɗauke da dagwalo na ƙazanta har ya ƙarasa gurin waɗannan matasan. Sallama ya fara musu cikin muryar shi mai daɗin sauraro. Hannu ya miƙa wa na kusa da shi ya ce, "Barka da dare abokina." "Barkan ka dai," Salihu ya faɗa lokacin da yake miƙa hannun nashi suna gaisawa. Wani irin taushi ya ji lokacin da hannun shi ya haɗu da na sarki. Da sauri ya dago kanshi yana kallon fuskar sarki. Gefe guda kuma wani mugun ƙamshi ne ya cika musu hanci. Shi yasa duk suka yi ɗab suka bar hayaniyar da suke suna kallon sarki da yake tsaye hannun shi cikin na Salihu. Gyaran murya ya ce, "Abokina, an babu damuwa ina son maka wasu tambayoyi ne." Duk da sarki ya yi basaja domin kar a gane shi, amma muryar shi ta so ta tona mishi asiri. Saboda duk wanda yake cikin garin inda yana sauraron kafofin sadarwa to muryar shi ba boyayya ba ce. Musamman da azumi da lokacin aikin haji akwai wani maudu'i da yake gabatarwa na addini wanda kafafen sadarwa suke sawa kullum. Wannan maudu'i kuwa shi kaɗai yake gabatar da shi, sai dai kawai a tura mishi midiya. Shi yasa Salihu ya firgita jin kamar muryar sarki, magajin sarki. Ya ce, "Babu komai, insha Allah zan baka amsar abin da zaka tambaye ni matuƙar na sani." Fuskar shi a sake ya ce, "Mu je can gurin, maganar sirri ce." Jiki a sanye ya Salihu ya miƙe ya bi bayan sarki. Sauran abokan shi suka bi su da kallo cike da mamaki. Kai, wannan guy ɗin me ya kawo shi gurin Salihu? Allah ya sa dai ba wani abin ya ja a kan shi ba. Maganar ɗaya daga cikin matasan da ke gurin kenan. "To wa ya sani, mu dai babu ruwanmu," na kusa da shi ya faɗa yana ci gaba da shan raken shi. Can wani gefe suka tsaya wanda yake da ƙarancin haske. A natse sarki ya kalli Salihu ya ce, "Abokina, ka san wata yarinya Balaraba a nan unguwar?"
Shiru yayi na tsawannin mintuna yana tunani, can ya ce, "I, na santa, a wancan lungun take," ya faɗa yana nuna lungun gidan su Balaraba. Ya ci gaba da cewa, amma gaskiya ba a fiye kiranta da sunan ba sai a gidansu. Mu dai matasa muna kiranta da Gimbiya saboda girman kanta, gashi ita ba 'yar kowan kowa ba. Ana tunanin ma uwar da ta haifi babanta ko dai maiya ce. Shiru sarki yayi yana nazarin maganar yaron, daga bisani ya ce, ka san gidan nasu ne? Ina so ka raka ni gurin babanta. Na san gidan mana, Salihu ya faɗa yana ci gaba da cewa, ƙaninta Walidi abokina ne, Allah ya sa kai ma dai ba wani abin taimaka ba. Dan jiya ma wanta Iro ta cirewa ɗan yatsa guda, yanzu haka yana can kwance yana jinya. Cikin mamaki sarki ya ce, garin yaya mace kamar wannan za ta cire wa saurayi kamar ka ɗan yatsa guda? To da me ta cire mishi? Wannan yarinyar ai inda ka san yar daba haka take, da wuƙa fa take yawo. Mu da yanda muka ji wai tana so shi yayan nata yi lalata da ita. Dama kuma shine zai aure ta, shine da yake amincewa ta fito da wuƙa ta yanke shi. Mu je raka ka ji daga bakin mutanen gidan nasu. Cikin mamaki sarki yake bin bayan Sallau yana al'ajabin abin da Salihu ya faɗa. Yanzu al'amarin yarinyar har ya kai haka? Yayin mamaki sosai da inda yarinyar take rayuwa. Cikin lungu mai tattare da kazanta da bola, amma take wa mutane kallon banza. Shamsiya na zaune a kujera ya tsuguno tana lissafa cinikin awara. Ta bi su da kallo. Da sauri sarki ya ɗauke kanshi, zuciyar shi na wani irin tashi saboda kauri gami da zarnin fitsari da warin bola da ya cika mishi hanci. Hankici ya fito da shi yana ɗan goge fuskar shi cikin basarwa. Salu ya karasa kusa da ita ya ce, Shamsiya, babanku yana nan? Baya nan, menene? Ta faɗa kai tsaye. Dama wannan gai ɗin ne yake neman shi. Da sauri ta mike ta karasa kusa da sarki cikin kwarkwasa ta ce, sanne ina yini? Ɗauke kai da sauri saboda wani irin kauri da ya ji tana yi. Ya ce, lafiya lau, alhamdulillah. Salihu ya ce, wai kana neman babanmu? Iyaka ne ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Baya nan, amma bari in sanya yaro ya kira maka shi yanzu. Ta faɗa tana ƙoƙarin tafiya, sai wani murguɗe murguɗe take yi. Ala dole wai sai ta burge shi. Tare suka jera da Salihu domin fita bakin lungu ko za ta ga Walidi ta tura shi ya kira baban nasu, domin tana ganin wannan bakon ta san na alkhairi ne. Kanshi a ƙasa yayin da ya zuba hannuwansa duk biyun cikin aljihun jins ɗin da ke jikin shi. Yana jimanta lamarin da Salihu ya bashi akan Balaraba. Lalle in ko haka ne, yarinyar ba mata aure ba ce. Kanshi a ƙasa ya fara jiyo wani mugun ƙamshin turare mai daɗin gaske. Ɗago kansa ya karab suka haɗa ido da ita cikin gilashin da ke idon shi yake kare mata kallo. Akwai hasken fitila tunda da wuta a lokacin. Ɗauke kanta ta cikin izza da takama take tafiya. Tana sanye da wasu riga da wando Pakistan masu kalar bulu da pink da adon wasu manyan stone masu sheƙi. Ta yane kanta da wani mayafi wanda ya sako kaɗan ya rufe mata jiki. Amma duk da haka ana ganin jikinta, wandon ma duk da burgujeje ne amma bai hana bayyanuwar shaf ɗinta ba. Balaraba duk yanda ka kai ga kushe ta to sai ta burge ka. Da sauri ya kauda kansa ya dan sosa kansa kamar yadda ya saba. Ya ce, jimma na 'yan mata. Tsayawa ta yi tana shan kamshi gefe guda kuma tana tunanin a ina ta san wannan muryar. Cikin yanayin tafiyar shi ya karaso inda take tsaye tana mishi wani kallon sama da ƙasa, tana tabe baki har ya karaso ya tsaya dab da ita. Ta saurin matsawa baya tana, malam lafiya? Gyaran murya ya ƙara yi ƙasa da ita ya ce, am, ina neman mai gidan nan ne wanda kika fito daga ciki. Ɗauke kai ce ta ɗan turo baki gaba ta ce, baya nan. Tana faɗa ta gaba tare da ɗage kai sama kamar yadda ta saba. Oke, yanzu a ina zan same shi? Akwai abin da ya kani gurin shi. Ya faɗa yana ɗan ɗaga muryar shi saboda ta yi mishi nisa kaɗan. Tsayawa ce ta ce, in za ka iya tsayuwa a nan ka tsaya ka jira shi, yanzu zai dawo tun da 9 ta yi. Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin tafiya. A karo na biyu da sauri ya ce, ɗan tsaya mana 'yan mata, ai ban gama tambayar ba. Wani irin kallo ta watsa mishi wanda ya sa shi saurin ɗauke kai. Wai me zan maka ne? Ka tambaye ni na baka amsa, sai me? Kaga ina da uzuri ni. Yi sauri ka faɗa abin da zaka faɗa in wuce abina. Rashin ne ya ɓaci sosai jin yadda take mishi tsawa sai ka ce wani sa'anta. Lalle yarinyar nan ba za ta canja ba. Kanshi ya sosa kaɗan ya ce, na jikin ce 9 na dare ta yi. Ke ina zaki a matsayin ki na mace mai kamun kai? Babban abin mamaki ma kin ci uwar kwalliya gami da turare mai daɗi. Me zai hana ki tsaya ki taya ni hira kafin baban ya zo?
Wani irin kallo take mishi wanda kana kallon sa kasan ta shirya wulakanci. A yatsuna ta ce, baka da hurumi akan abin da kake tambaya ta. Ha kawai daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki, aikin banza kawai, ni na tsani munafunci wallahi. Ka tambaya an baka amsa, sai kuma ka tsaya jan magana. Wani irin ɗaci-ɗaci ya ji ya fara ji a bakin shi, tsiga jikin shi ta fara tashi. Tunda yake a rayuwar shi babu ya macen da ta taɓa ci mishi mutunci irin wannan. Sai wannan yarinya. Daura zuciyarsa ya kawai yana binta da kallo. Tabbas ya gaskata abin da Salihu ya faɗa mishi yanzu a kanta. Tun daga nesa Shamsiya ta hango Balaraba da sarki a tsaye tamkar za ta tashi sama, haka ta karaso gurin. Zuciyarta na ta farfasa, ta ce, ke dabba manyan maza, wato ke duk inda kika ga namiji sai kin nuna masa ke karuwa ce ko? To bari ki ji, wannan da kike gani yafi ƙarfin ki wallahi, sai dai ki gani ki ƙyale, domin shi dai ba dan iska ba ne irin ki. Shamsiya ta ƙara shi maganar tamkar za ta tsone mata ido. Abun mamaki sai ya ga Balaraba kawai ta yi da kai za ta wuce ba tare da ta ce wa Shamsiya komai ba. A zuciyarsa ya ce, wato wannan yarinyar rashin kunyarta da rashin mutuncinta akan me yake? Kallon sa Shamsiya ta yi tana wani fari da ido, ta jawo mayafin Balaraba ta nannaɗe kanta da shi. Balaraba ta yi saurin dafewa sanadin hakan har sai da wayarta ta faɗi ƙasa haɗe da fos ɗinta sabida yanda Shamsiya ta yi mata. Shamsiya saboda cikuikuye mayafin da ta saboda ganin Shamsiya za ta iya cire mata shi, kuma kanta ko hula babu a kai. Shamsiya ce cike da rashin kunya ta ce, kaga wannan, wallahi kar ka yarda da ita sai ta lalata ka, dan muguwar makira ce, ta iya kisa da kisisina, na haka take wa maza irin ku masu kuɗi. A da ke ce, to ke wane ne ya ce miki ni mai kuɗi ne? Sakar mata mayafi ta tafi. Ya faɗa a cunkushe dan ya jawo shin abin da ta yi wa Balaraba. Sakar mata mayafin ta yi ta ce, gayyar tsiya gayyar da da najasa. Wucewa Balaraba ta ko kallon gabanta ba ta yi saboda tsananin ɓacin rai. Karo suka ci da Sallau ya shigo lungun yana baza babbar riga. Sai ka ce wani limami. Ya kalle ta a banzace ya ce, wallahi baki da wuri ba za ki zo ki tadda mun kulle ƙofar domin ba za mu tsaya jiran ki ba. Yana gama faɗan maganar ya shige bagazan bagazan. Duk waɗannan maganganun da Sallau ya yi kamar a gaban sarki ya dan ya ji komai da ya faɗa. Sai surutu Shamsiya take masa kan shi a ƙasa, san baya ƙaunar ya kalli fuskar ta. Haka Sallau ya same su jiki na rawa ce, barka da zuwa. Ɗauko kansa ya nutse ya kalli Sallau, hannu ya mika mishi ya ce, barka ka dai baba. Washe baki Sallau ya ce, ‘yan samari, na yi mamakin jin cewa na yi bako gashi ban gane fuskar ka ba. Shamsiya tana tsaye tana dariya ta ce, ai kuwa ni ma na ce ban gane shi ba. Shiru ya na minti 2 ya kalli Shamsiya a yamutse ya ce, dan ba mu guri za mu yi magana. Yaƙe ta yi tana yar dariya ta kama hanya za ta wuce. Sallau ya ce, ai ‘yata ce, in ta ji babu komai, babu komai ai bana buƙatar ta ji, ya faɗa babu walwala a fuskar shi. Wani kwarjini yawa Sallau, saboda haka sai ya kalli Shamsiya ya ce, ki shiga gida. Ko kunya babu ta shiga gida. Sai ta makale a sauran gidan ta kasa kunne tana so ta ji abin da ya kawo wannan gaidin. Addu'a take Allah ya sa cewa zai yi yana son ta. A natsayin sarki ya ce, wani abokina ne ya ga yar gidan nan, shine muke bincike a kanta. An ce mana kai ne mahaifinta. Washe hakora Sallau ya ce, idi ‘ya'yana ne, wace kake nufi a cikinsu? Balaraba ya faɗa kai tsaye. Murtuke fuska Sallau ya ce, wannan lalatacce yarinya kake nufi? Yanzu nan ta fita yawon bariki. Ai ina ji ma ka ganta wata gansa memiya da ita mara kunya. I na ga wata yarinya yanzu ta fito, ko ita ce? Babu shakka ita ce. Shawarar da zan baka shine ka je ka faɗa abokinka ya janye magana aurenta, domin ba 'yar arziki ba ce. Ni wan mahaifinta na san ta ciki da waje. Jiyan nan take yankewa ɗana kuma wanta yatsa da wuƙa, saboda haka in mata yake so ya zo zan bashi ɗaya daga cikin 'ya'yana masu hankali da tarbiyya. Ya fi minti 5 yana nazarin maganganun da Sallau ya faɗa masa. Daga bisani ya ce, shikenan, dama abin da ya kani kenan. Sallau ya ce, to madalla, ka gaya abokinka cewar ya zo ya duba ɗaya daga cikin 'ya'yana zan bashi. Amma ya rabu da wannan yarinya, in ba haka ba sai ta kashe shi. Sarki ya ce za a faɗa mishi. Hannu ya zura cikin aljihun jins ɗin da ke jikinsa ya ciro kuɗi kimanin 10,000 ya miƙa mishi. Jiki yana kyarma ya wurce kamar zai haɗa da hannunsa. Saura kaɗan ya tsuguna saboda tsabar godiya da rawar jiki. Nan sarki ya wuce ya bar shi yana sumbatu.
Dab da zai fita daga lungun suka yi karo da Balaraba. Faduwa ta kusa yi, ya saurin riko hannunta yana kallonta ta cikin gilashin da ke idonsa. Kallon kallo suka yi da ita, fuskar ta a haɗe, ta fusge hannunta tana hararashi ta da zabga tsaki ta gaba. Jiya ba zai iya jurewa ba ya sa ya taro ta. Ta hanyar ya fusgo ta ta dawo gaban shi, ya riƙe mata kafaɗu da duk hannuwan shi, sannan ya manna ta da bango. Fuskarsa dab da ta ce, "Wai ke me yake damun ki ne? Da me kike takama ne, mara kunya? Dan ma kin samu zaki faɗi an taimake ki shine zaki min tsaki?" A cikin tsiwa ta ce, "An yi maka din." Bata karasa ba ya bige mata baki da yatsunsa biyu, ya murɗe labbunan nata. Fuskar shi babu walwala ce, Wai me kike da suna Balaraba ko me? Ɗazun kafin ki fita kin yi min tsaki, yanzu ma haka daga kawai an miki tambaya zaki na wa mutane tsaki. Oke kina takama da kyau ne ko da me kike takama?" Ya faɗa yana zura hannun shi ta bayanta inda yake mata kallon wani raini. Mutsu-mutsu take yi domin son ta ƙwace daga wajen shi, gashi har yanzu yana riƙe da labanta. Yace, "Yarinya, ko da me kike takama bai dame ni ba, babu wani abu naki da zai ruɗa ni kamar yadda yake ruɗa wasu maza. Yanzu yar uwarki ta faɗa min wai in yi taka tsantsan da ke. Bata sani ba ni ko a kafa aka ɗaura min ki sai na ƙwace na gudu." Yana gama faɗar magana shi ya sake ta, tayi taga za ta faɗi saboda rashin ƙarfin jiki. Shi kuma kamar walƙiya ya ɓace a gurin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.